'Yan Shi'a sun jaddada tsinuwa da la'anta a kan marigayi Buhari.
Abin da zan ce game da Buhari, zan ce ne kawai Allah ya isa, saboda a waƙi'ar da ya sa aka yi jahiliya suka ya kashe min mahaifina mafi soyuwa a gari.
Me za ki iya cewa kan Buhari a irin wannan rana ta 12 Disamba?
Wannan rana rana bakin ciki ne a gare mu. Ranar da Buhari ya kashe iyayenmu, ya kashe 'yan uwanmu, ya kashe 'ya'yanmu, ya kashe danginmu. Allah ya la'anci Buhari, Allah ya tsine mu Buhari, ba za mu yafe ba.
Haƙiƙa idan aka ce wane ne a duk faɗin Najeriya 'yan Shi'a suka fi tsana, suka fi ƙyama, to babu wanda zai zama amsar wannan tambayar kamar tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari. 'Yan Shi'a sun tsani Buhari, sun ƙyamaci Buhari fiye da kowane mutum a duk faɗin Najeriya. A lokacin da Buhari ya mutu, wasu daga cikin 'yan Najeriya masu matuƙar jin haushinsa sun yafe masa akan duk abin da ya musu. Abin da kuma ya ba waɗannan mutane tausayi shine yadda suka ga an haƙa rami, wato kabarin Buharin, an saka shi a ciki, ana kuma miƙo mulmulalliyar ƙasa wadda aka kwaɓa ta ana narkawa akan kabarin Buharin. Daga bisani aka zuba ƙasa kowa yana gani, aka binne Buharin. Ganin wannan abin ya sa wasu 'yan Najeriya jikinsu ya yi sanyi, har ma suke yafe wa Buharin akan duk abin da ya musu a lokacin yana shugaban ƙasa. To amma kuma da alama duk da wannan tausayi da wasu 'yan Najeriya suka ji akan Buhari, wato lokacin da ya mutu, amma 'yan Shi'a babu ko ɗigon tausayi da tausayawa akan Buhari, wanda da alama 'yan Shi'a ko gani suka yi ana babbaka Buharin a cikin wuta, aka roƙi su yafe masa, tabbas ba za su yafe masa ba, saboda tun da 'yan Shi'a suke a Najeriya ba su taɓa ƙullatar wani mutum kamar Buhari ba.
Ka rasa mai ke damun mutanenmu. Yanzu jiya nake gani an yi hira da Malam Ibrahim Zakzaky akan maganar kisan da aka yi a Zaria shekara 10 da ta wuce. Dan jarida ya tambaye shi ya ce, to yanzu me zaka ce game da shugaban ƙasa da yasa aka yi muku wannan a wancan lokacin? Ya ce ba abin da zan ce, za mu haɗu da shi a gaban Allah. Saboda Allah, a maganar da ya faɗa mai laifi? Mutumin nan an zalunce shi kuma kowa ya san an zalunce shi. Na farko aka zo aka kashe almajiransa. Na biyu aka kashe ‘ya'yansa na cikinsa guda uku akan idon shi. Na uku aka harbi matar shi akan idon shi. Na huɗu aka harbe shi shi kan shi. Aka ƙona gidan shi, aka shafa gidan, aka rushe, aka kwashe ƙasar. Wai mutumin da aka ma haka an zalunce shi, ya ce wai za su haɗu da wanda ya zalunce shi a gaban Allah. Wai sai ka ga wai musulmi, musulmi fa, wai yana cewa to kai kuma da kake kaza fa. Ai magana abin da yake yi ko laifi ne wannan daban, zaluncin da aka mai kuma yana nan daban. An gana wasu ai, amma mutane saboda rashin son gaskiya da son zuciya wai sai suna ganin a ai kamata yi kawai ya ce ya yafe saboda shi ya halicce shi wanda ya zalunce shi. A zo a maka wannan zalunci, mai Allah ya faɗa a kai? Allah Maɗaukakin sarki cewa fa yayi min ajli zalika katabna ala bani isra'ila. Saboda wannan a kiyaye jini, Allah ya ce muka rubuta ma bani Isra'ila annahu man qatala nafsan, wanda ya kashe rai bigairi nafsin, ko ba tare da ta kashe rai ba, maka annama qatalan nasa, kaman ya kashe duk ƴan adam ne fa. Qatalan nasa jami'an, mankind gaba ɗaya, tun daga annabi Adam har ɗan auta wanda za a haifa na ƙarshe, in ka kashe mutum ɗaya kaman ka kashe duk ƴan adam ne. An zo an kashe mutane ba dare ba rana, kwana biyun nan ko uku haka aka yi ana kashe mutanen nan. Wai kuma wanda aka cuta ya ce to shikenan za mu haɗa a gaban Allah, kuma wai kana ganin laifin shi. Wani irin rashin adalci ne wannan? Ai ya ma nuna dattako. A mu irin mu ne sai mu ce Allah ya tsine mushi albarka, Allah ya isa ba mu yafe ba, kaza kaza kaza, sai ma an ƙwace kila makar faɗa a hannunmu. Amma shi yayi dattako, magana cikin natsuwa, shi mu Allah za mu haɗu da shi a gaban Allah. Ba shi kenan ba? Wani adalci kake nema dan Allah da zai wuce wannan? Bawan Allah nan an zo bayan an kashe almajiransa, akwai waɗanda ba su ma mutu ba aka ɗauke su aka binne su da rai. To shi kuma mai Allah ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultana. Wanda duk aka kashe shi Bisa zalunci, to mun ba waliyinsa iko akan jininsa. Wannan duk da aka kashe, akwai wanda ka ji gwamnati ta tuntuɓa cewa an kashe maka wani, menene haƙƙinka akan jinin? An yi magana? Kamar fa an kashe banza ko kaji, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba inda zaka je ka kashe wannan haka. Lokacin Obasanjo an yi wani abu da ake kira bird flu. Gonar Alhaji Sama'ila Sambawa tana ganiyarta, aka zo gonar aka ce an sami kaji ko guda nawa ne da wannan mura tsuntsayen, an samu jimina ko guda nawa ne da wannan mura tsuntsayen. Sai da aka fiye da sati 2 ana labarin yanda aka zo aka harba waɗannan jimunin, aka harba waɗannan kajin, aka ƙona su, kuma sai da aka biya shi diya. Amma mutane an kashe fiye da mutum 3,000, wai mutum wai yana da bakin da zai fito wai ya ga laifin wanda aka kashe mu waɗannan? Wani irin rashin imani ne, wani irin son zuciya ne irin wannan?
Abin da ya faru a taƙaice a waɗannan shekaru da suka gabata, wanda aka gwabza wani gagarumin yaƙi tsakanin 'yan Shi'a da sojojin Najeriya. A lokacin 'yan Shi'a suna kan hanya a irin tattakin da suke yi na yau da kullum. Kwatsam sai suka yi kicibis da sojoji a kan wannan hanya. Wato sojoji sun taho ta can, su kuma 'yan Shi'a sun taho ta can, an tsaya a tsakiya. To a lokacin dai, shugaban sojin Najeriya na lokacin, wato Buratai, ya ce 'yan Shi'ar sun rufe hanya ne, sun hana kowa wucewa. Don haka a matsayinsa na soja, kuma yana tare da sojoji, kowa na da bindiga a hannunsa. Don haka ya bi 'yan Shi'ar ta lalima, ta nutsuwa, ta kuma kwanciyar hankali, domin su ba da haɗin kai, su ba wa sojoji hanya su wuce, su kuma saki hanya kowa da kowa ma ya dinga wucewa. Inda shugaban sojin, wato Janar Buratai, ya ce 'yan Shi'ar sun fara afka masa ne da shi da sojojinsa. Suna ta jifan sojojin da duwatsu, sun dai takali yaƙi ne a taƙaice. Inda su kuma sojojin suka ga cewa ba su da wani abu da ya dace face su buɗe wuta akan waɗannan 'yan Shi'a. Hakan kuwa suka yi, a nan take sojoji suka buɗe wuta akan 'yan Shi'a, kuma a wannan lokacin sun kashe 'yan Shi'a sun kusa mutum 1,000. Kuma duk wannan abin ya faru ne a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasar Najeriya na lokacin, wato marigayi Muhammadu Buhari. Wannan ne yasa 'yan Shi'a suke tsinewa Buhari, suke la'antarsa, kuma da alama har abada ba za su daina tsine masa ba.
Mugun ya mutu wannan Buharin, lokacin da ya mutu kwanan nan da wasu suke ta shirme suna cewa wai a yafe mishi, menene menene. Ni na tuna ma abun nan, na daɗe ma ban zauna ina tsine mishi ba, amma lokacin ko sun sa ne ma na ƙara in na tashi cikin dare, zan kafin man fara sallah, kafin ya alwala, zan yi ta roƙon Allah kan shi, in ta roƙon Allah, na yi roƙon Allah kan shi. Kuma lalle sun kara mishi azaba wannan cewa da suke a yafe mishi, har ma suna ma zagin waɗanda suka ce ba su yafe mishi ba, sun ja mishi ƙarin azaba ne. Kuma ina fatan Allah ya ƙara mishi azaba, ya nunnunka mishi azaba inda yake. Amma abin da na tuna a lokacin, akwai wani ɗan uwa wanda a cikin ko Facebook ne ko a ina ne ya faɗa cewa ya faɗi abubuwan da aka yi ma shi mahaifin shi, an kashe mahaifin shi, ya faɗa. Sai wani cikin comment yana cewa ƙarya ne. Kuma yana yiwuwa shi ya ɗauka ƙarya ne dan bai sani, bai san abin da ya faru ba, ƙareren da aka yada shi bai san cewa an yi haka nan ba, amma sai yana cewa ƙarya ne. Sai na ce to dan Allah wannan me ma zai ja, zai ja a ƙara tsine ma wannan mugun bawa ne. Kuma lalle Allah muna fata Allah ya nunnunka mishi azaba.